أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya sada mu a ranar yau, ranar Juma'a, 8 ga watan Ramadan, shekara 1441 bayan hijiran Manzo sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. A jiya mun tsaya akan aya ta 30 daidai a cikin Suratul Baqara. A yau za mu tashi akan aya ta 31. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya mana muwafaƙa wurin fassara wa'innan ayoyi, kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya karɓan mana ayyukanmu na ibada, Allah ya amfana mu da wannan karatun. Amma kafin nan, tsakanin aya ta 30 da aya ta 31 akwai takaitaccen bayani wanda idan ka duba aya ta 30, Allah Maɗaukakin Sarki ya ce: "Wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni ja'ilun fil ardi khalifa, qalu ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku ad-dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak, qala inni a'lamu ma la ta'lamun." Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin, ya gaya wa mala'iku cewa zai sanya wata halitta ta zamanto khalifarsa a ban ƙasa. Mala'iku suka faɗi abin da za su faɗa, suka tofa albarkacin bakinsu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki a aya ta 31 sai ya ba da labari ya ce: "Wa allama Adam al-asma'a." To, ba a yi bayanin ya aka yi wannan halittar, wace halitta, a zuwa lokacin da aka yi wannan halittar. Kawai sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da labarin kamar ya gaya mana ya gama halittar wannan halittar, yanzu har ya kai ga wa allama Adam al-asma'a. To, abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake nufi bayan ya gaya wa mala'iku cewa "Inni a'lamu ma la ta'lamun", ni na san abin da ba ku sani ba game da bayanin nan da kuke nema. Allah ya san daga cikin zuriyar Annabi Adam akwai annabawa, akwai manzanni, akwai ashuhada, akwai as-salihin, akwai dai waliyan Allah da yawa. Duba da wannan, Allah Maɗaukakin Sarki yake ce musu ya san abin da ba su sani ba, duk da cewa akwai waɗanda za su zo daga cikin zuriyar Annabi Adam su zamanto maɓarnata, masu saɓon Allah, masu zubar da jinin bayin Allah, amma waɗanda suke masu gyara, masu ayyuka na ƙwarai, su suka fi yawa a cikin zuriyar Annabi Adam. Don haka muhimmancin waɗannan mutane kyawawa ya fi da a kawo su gaba ɗaya saboda waɗanda suke maɓarnata. Wannan ke gwada mana cewa, wato, a duk lokacin da ka auna wani aiki, ka ga wannan aikin alkhairin da ke ciki shi ya fi yawa sama da ɓarnan da ke ciki, to wannan aikin ya kamata ka gabatar da shi, saboda ba za ka bar ɓarna ‘yar kaɗan saboda ɓarna ƙanƙanuwa ka bar alkhairi wanda yake mai ɗumbin yawa ba. To daga nan sai Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba su labari, sai ya aika a je a ɗebo masa sinadarin da za a halicci wannan khalifan Allah a ban ƙasa, shine Annabi Adam alaihi salam. Za a ɗebo wannan abin da za a halicci Annabi Adam na daga cikin jinsi na ƙasa, yanki na ƙasa za a ɗebo. Waɗansu malamai suka ce an samo riwayoyin da ke nuna cewa da farko Allah Maɗaukakin Sarki ya aiki mala'ika Jibrilu, ya ce, "Je ka ɗebo min ƙasa ka kawo min." Mala'ika Jibrilu da ya je, ƙasa ta ce, "Ina neman tsarin Allah a gare ka daga naƙasa ni ko ka tauye wani abu daga jikina."
Mala'ika Jibrilu ya koma ya gaya wa Allah Maɗaukakin Sarki ga abin da ƙasa ta faɗa. Ta nemi tsari daga gare ka kada na taɓa ta, da haka na dawo, ya al'amarin yake? Mala'ika Allah Maɗaukakin Sarki ce, to mala'ika wato Mika'ilu, kai ka je ka ɗebo. Mala'ika Mika'ilu ya je, shi ma ƙasa ta sake iri wannan kokin. Mala'ika Mika'ilu ya dawo. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya aiki mala'ikan mutuwa. Mala'ikan mutuwa ya zo ɗauka zai ɗebi ƙasa, ƙasa ta sake wannan kokin. Mala'ikan mutuwa ya ce, kai, ai ni ma ina neman tsarin Allah da ashe Allah ya aike ni ban aikata abin da Allah ya aike ni ba. Kawai sai ya ɗebo daga jikin ƙasa ya kawo wa Allah Maɗaukakin Sarki. Allah ya ce, a ya aka yi da ƙasa ta nemi ka tausaya mata kada ka ɗebe ta, kai baka tausaya wannan ƙasar ba? Mala'ikan mutuwa ya ce, ai na ga aikata abin da kai umarni ya fi muhimmanci sama da tausaya wannan ƙasar. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce, eh, kai ɗin nan kai ne za ka rinƙa ɗebo kuma rayukan waɗanda za a halitta daga wannan ƙasar, kai ka dace da wannan aikin. Wallahu alamu game da ingancin wannan isar, amma ala ayi halin Allah ya aiko mala'ika daga cikin mala'ikunsa ya je ya ɗebo masa ƙasa. Mala'ikan nan da ya zo sai ya ɗebo daga dukkan ɓangarori na ƙasa ya kai wa Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka bambancin ɓangarori na ƙasa, wani gun za ka ga ƙasar farar ƙasa ko kuma baƙa ko kuma mai tauri ko akasin haka. Shi yasa zurriyar Annabi Adam muka fito a cikin siffofi waɗanda suke mabambanta, yanayi daban-daban, ɗabi'u daban-daban, halaye daban-daban. Za ka ga wani mutumin yana da tausayi, wani mutumin kuma bai da tausayi, duk daga cikin yanayin ƙasar da aka ɗebo. Wani mutumin za ka ga akwai yana cike da alkhairi, wani mutumin kuma sharri kaɗai, yanayin ƙasar da aka ɗebo. Wani mutumin za ka gan shi ƙaƙƙarfa, wani kuma gashi nan mai rauni, duk yanayin ƙasan da aka ɗebo. Daga nan aka halicci zuriyar Annabi Adam. To Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam, da aka kawo wannan ƙasar aka kwaɓa ta gaba ɗayanta da ruwa ma, ruwan da aka kwaɓa ta ruwa iri daban-daban aka kwaɓa wannan ƙasar. Aka kwaɓa ta matuƙar kwaɓawa har ta koma tana da danƙo, tana mannuwa da juna. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, inna khalaqnahum min tinin lazib, lalle mu muka halicce su min tinin, diga laka wanda yake lazibun, mai mannuwa da juna. Diga nan kuma aka bar wannan lakan ya zauna har lokacin da ya fara wari. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, wa idh qala rabbuka lil mala'ikati inni khaliqun basharan min salsalin min hama'in masnun, diga hama'in laka wanda yake masnunin mai wari, don an ƙyale wannan lakar sanda ta fara wari. Diga nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki shi ya yi mubashara na aikata wannan aiki na halittar ɗan Adam, sabida a nuna darajar ɗan Adam da karamcin ɗan Adam. Allah Maɗaukakin Sarki shi da kansa da hannayensa ya halicci ɗan Adam, saboda ya gwada wa Iblis cewa shi ma bai yi girman kai ba, shi Allah bai kyamashi ya halicci ɗan Adam da hannunsa ba, sai kai Iblis kai ne za ka nuna girman kai, ka fi ƙarfi. Ma laka la tasjudu, ma mana aka an tasjuda lima khalaqtu bi yadayya, me ya hana ka kai sujada ga wanda na halitta da hannuna? Biyadayya, da hannayena guda biyu, inji Allah Maɗaukakin Sarki. Me ya hana ka kai sujada ga halittar da ni na halicce ta da hannayena? To don haka Allah Maɗaukakin Sarki sai ya halicci Annabi Adam. Sai aka ƙyale Annabi Adam ga wannan lakan ya buce har tsawon kwana shekaru 40. Annabi Adam yana kwanci haka a matsayin an suranta shi, an halicce shi, amma ba a busa masa rai ba. A tsawon wa'annan shekarun shine Iblis yake biyowa ta kan Annabi Adam da shi da mala'iku. Sai yakan ga Annabi Adam a kwance, sai ya taɓa Annabi Adam da ƙafansa, sai ya ji wannan lakar tana ƙara. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce min salsalin min hama'in masnun. Wa Allah Maɗaukakin Sarki ce wa laqad khalaqna al-insana min salsalin kal fakhar. Allah ya halicci ɗan Adam daga salsal, laka wanda yake an busar da shi ya koma ya zamanto yana ƙara. As-salsal shine ƙara, idan aka ƙunƙusa sai aji yayi ƙara. Kal fakhar, wanda yake kaman kasko.
To daga nan kuma Annabi Iblis alayhi salam yakan zagaya yana tashewa a cikin zuciyarsa, wannan halittar da Allah ya halitta, idan har Allah Maɗaukakin Sarki ya bani iko a kanka, to sai na halakar da kai. Idan ko kai ka Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura ka a kaina, to ba zan maka ɗa'a ba. To Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da Iblis ya ƙulla gaba ɗaya cikin zuciyarsa. To shikenan, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya busa wa Annabi Adam rai bayan tsawon shekaru 40. Su ne Allah Maɗaukakin Sarki ce: hal ata alal insani hinun min dahri lam yakun shay'an maskura. Lokaci ya biyo akan insan, mutumin, hinun min dahri, lokaci mai tsawo cikin zamani, lam yakun shay'an mazkuran, wannan lokacin bai zamanto abun ambato ba, ba a busa masa rai ba. To da Allah Maɗaukakin Sarki ya busa wa Annabi Adam rai, ran nan ya fara tafiya daga kansa, ya zo ya shiga cikin jikinsa. Annabi Adam da rai ya shiga cikin jikinsa, sai ya fara da attishawa. Yana attishawa, mala'iku suka ce, to ka yi hamdala ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sai Annabi Adam alaihi salam ya yi hamdala ga Allah Maɗaukakin Sarki. Daga nan kuma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce masa, ya rahmukallah, Allah Maɗaukakin Sarki ya rahamce ka. Daga nan aka samo sunna a yau, idan kai attishawa za ka yi hamdala ga Allah Maɗaukakin Sarki. Duk wanda ya ji ka yi hamdala kuma, wato lalle ne ya ce maka ya rahmukallah. Annabi Adam da rai ya ci gaba da ratsawa a cikin jikinsa, lokacin da ya kai rai ya kai zuwa cibiya, Annabi Adam ya kalli jikinsa, ko ina na motsi, sai ya yi yunkurin ya tashi. Shikenan ya ga kuma ba zai iya ba. Shine Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, khuliqal insanu min ajal. An halicci ɗan Adam wato yana da gaggawan son abubuwa, bai da haƙuri. Annabi Adam tun rai bai gama ratsawa a cikin jikinsa, bai kai ƙafafu ba, yake ƙoƙarin ya tashi. Allah Maɗaukakin Sarki ce, dakata, a hankali ake abubuwa. To Allah Maɗaukakin Sarki ya halicci Annabi Adam, ya gama halittar Annabi Adam, sa'an nan sai ya so ya gwada wa mala'iku abin nan da ya ayyana musu na cewa inni a'lamu ma la ta'lamun. Yanzu za a fara wannan aikin, an gane ko? To yanzu anan wato idan muka duba kissar, za ta koma ɓangarori kamar guda uku. Ɓangare ɗaya shine ɓangaren Annabi Adam alaihi salam, wanda shi Annabi Adam shine Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ɗaukaka darajansa da zurriyansa sama da sauran halittunsa gaba ɗaya, don ya gwada mana cewa darajar uba ita ce darajar ɗa, matuƙar wannan uban ya bi wannan ɗan ya bi tafarkin ubansa, ko ba haka ba? Tunda Allah Maɗaukakin Sarki ya sharrafa Annabi Adam, shine babanmu, to mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya sharrafa mu gaba ɗaya, amma bisa ga sharaɗin cewa mu bi tafarkin Annabi Adam mahaifinmu alaihi salam. Ɓangare na biyu shine ɓangaren mala'iku. Su wa'annan mala'iku kuma, yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya sa alaƙar da ke tsakaninmu da mala'iku, da kuma yadda suka ɗauki ɗan Adam, da yadda kuma suke bin umarnin Allah Maɗaukakin Sarki bisa ga yin ɗan Adam abin da Allah Maɗaukakin Sarki yake buƙatar su ma ɗan Adam. Don Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kowane mutum akwai mala'ikun da suke kula da lafiyansa da abincinsa da kome da kome da kome. Kamar yadda anan da Allah Maɗaukakin Sarki ya musu umarni, aiki da shikawa ba ɓata lokaci, abin da Allah ya ce su yi suka yi. To haka nan duk abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa mala'iku su ma ɗan Adam, babu ɓata lokaci, suna aikatawa bisa ga umarnin Allah Maɗaukakin Sarki. Sai ɓangare na uku shine ɓangaren Iblis. Shi ma Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo mana labarinsa saboda mu san wato alaƙar da ke tsakaninmu da Iblis, wanda yake Iblis maƙiyinmu ne, mai hassada ne a gare mu, ya zamana matashiya a gare mu. Shi Iblis kada mu taɓa yadda da shawarorinsa da waswasinsa da iri ayyukansa. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki shi ya ayyuhal ladhina amanu la tattabi'u khutuwati shaitan wa man yattabi khutuwati shaitan fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar. Bayan Allah Maɗaukakin Sarki ya zayyana mana yadda gaba take da tsananin ƙarfi a tsakaninmu da Iblis, sai ya ce mana, to kad la tattabi'u khutuwati shaitan, kada ku yadda ku bi sawun shaitan. Wa man yattabi khutuwati shaitan, Duk wanda ya bi sawun shaiɗan, fa innahu ya'muru bil fahsha'i wal munkar, to ya kasance cikin masu umarnin na aikin alfasha da kuma aikata ayyukan alfasha. Wannan shine abin da Iblis ya zage a ban ƙasa, abin da yake yi kenan. Yana umarni da ayyukan alfasha, yana umarni da ayyuka na sabon Allah. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa allama Adam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين.
Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa allama Adam al-asma'a kullaha. Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da Annabi Adam al-asma'a, sunayen abubuwa, kullaha, gaba ɗayansu. Babu sunan wani abu guda ɗaya wanda Allah Maɗaukakin Sarki bai sanar da Annabi Adam ba. Thumma aradahum alal mala'ikati, sa'annan sai Allah Maɗaukakin Sarki ya tallata wato sunayen wa'annan halittun alal mala'ikati, akan mala'iku. Faƙala an bi'uni, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce musu, to ku gaya min mana, ku gaya min bi asma'i ha'ula'i, sunayen wa'annan halittun, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu gaskiya wurin da'awar sanin wani ɓangare na ilimi na, in ji Allah Maɗaukakin Sarki. Tunda sun ce a taj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a, ba suna gadaran suna ganin suna da wani ɓangare na ilimi ba. Allah ya ce to idan kuna ganin kamar kuna da wani ilimi, ɓoyayyen ilimi daga cikin ilmomin da na ɓoye ni na barwa kaina sani, ko ma kun san wani abu har za ku ce idan kai wannan halittar za ta rinka barna a cikin ƙasa, to ga sunayen abubuwa a gabanku, ku zayyana mana su. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki al'asma'a kullaha, dukkan sunaye, wato ya ƙunshi dukkan wani abu wanda yake da suna, sawa'un ɗan adam ne ko aljani ne ko dabba ne ko bishiya ce, duk abin da yake da suna, sawa'un wannan sunan da Larabci ne ko da Hausa ko da Barbarci ko da Turanci ko da kowane yare. Don haka anan Annabi Adam alaihi salam shi ya fara wato ambaton dukkan wani yare daga cikin yarurrukan nan, Annabi Adam shi ya fara magana da shi, saboda wa'annan sunayen Allah Maɗaukakin Sarki ce kullaha, gaba ɗayan sunaye da duk abin da ake kiran abu da kowane yare, Annabi Adam sanda Allah Maɗaukakin Sarki ya sanar da shi ilimi na ilhama. Thumma aradahum, shi yasa da Allah Maɗaukakin Sarki ya zo summa aradahum, yace sai ya bijiro da wa'annan sunaye masu sunayen. Don kaga in dai sunaye ne da zalla, da sai Allah ya ce summa aradaha. Idan kuma wa'yansu halittu wa'yanda babu mutane a ciki, sai a ce summa arabahunna. Amma duk abin da yake akwai mutane a ciki, to aka rinjayar da lamiri na mutane saboda darajansu. Sa'an nan kuma su mutane akan yi lamirinsu ne idan da maza da mata a haɗe, sai a rinjayar da ɓangaren maza. Su kuwa ɓangaren maza za a yi lamirinsu ne da ha'un da mimun. Sai Allah ya ce sun ma'arada hum, sai ya bijiro da wato suran wa'annan halittun masu sunayen, kama daga mutane da waɗanda suke ƙasa da su, ko ba haka ba? Yawa, alal mala'ikati, akan wa'annan mala'iku. Faƙala, sai Allah ya ce an bi'uni bi asma'i ha'ula'i, to ku gaya min labarin, ku bani, ku gaya min sunayen wa'annan halittun, in kuntum sadiqin, in kun kasance masu da'awa na ilimi, na sanin ilimi daga ilmoman Allah Maɗaukakin Sarki. To don haka a nan Allah Maɗaukakin Sarki yana gwada mana cewa mala'iku sun yi ikirarin sanin abubuwa. To Allah Maɗaukakin Sarki sai ya kawo musu abubuwa waɗanda suke a zahiri, yake ce musu to idan abubuwan nan da suke a bayyane a gabanku, idan kuka kasa ba da sunayen waɗannan abubuwan da kuke iya gani, to menene ya kuma alaƙar iliminku da abin da ba ku gani ba? Don ɗan adam, wato idan muka duba ilimi, ya kamata a ce abin da kake gani shi ka fi sani sama da abin da baka gani, ko ba haka ba?
To idan suka kasa ba da sunayen abubuwan nan da ke gabansu, to ba za su iya kuma sanin abin da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɓoye ba. Sa'an nan kuma wato yadda mala'iku suka yi ikirari na sanin wani ilimi na Allah Maɗaukakin Sarki alhalin Allah bai sanar da su ba, mu ‘yan adam da za mu zo bayan wato gudanar wannan ƙissar, kada ya zamana muna ikirarin sanin wani abu daga cikin abin da Allah Maɗaukakin Sarki bai sanar da mu ba. Wato mu san cewa Allah Maɗaukakin Sarki yana gudanar da kowane abu bisa ga ilimi da kuma hikima. Da haka kada ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya zartar da wani abu ka masa shishigi a cikin al'amarinsa. A'a, Allah Maɗaukakin Sarki ya fi ƙarfin ya aikata abu bisa ga kuskure ko kuma rashin sanin aƙibar abun ko kuma rashin dacewa da abun. A'a, ka yadda cewa Allah Maɗaukakin Sarki mai ilimi ne, mai hikima ne, ya san farkon abubuwa, ya san ƙarshen su, abin da ma babu shi Allah Maɗaukakin Sarki ya san abun, inda abun zai kasance da ya zai kasance. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ce an bi'uni bi asma'i ha'ula'i in kuntum sadiqin. Wannan ke gwada mana cewa wato kada wanda ya kuskura ya ruɗu da ilimi daga cikin ilmomin da Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi. Duk ilimin da Allah Maɗaukakin Sarki ya baka, wannan ilimin kada ya ruɗe ka. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce wa fauqa kulli dhi ilmin alim. Duk yadda kake ji da ilimi, akwai wanda yake sama da kai ilimi har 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 kai ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine wanda yake yafi kowa ilimi. Ilimin ɗan adam kada ya ruɗe shi. Sa'an nan kuma wannan ke nuna mana cewa Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba Annabi Adam ilimi, wannan ilimin shine mataki na farko na jagorantar al'umma. Idan mutum yana da ilimi, to ya samu wani ɓangare daga cikin sharuɗa na jagorantar al'umma. Sharuɗan suna nan a cikin littattafan fiqh, kamar Imam al-Qurtubi ya jere su a daidai wannan ayar. Idan ka duba sharuɗa ɗaya ɗaya har guda 11, sai mutum ya shikita waɗannan sharuɗan, sa'an nan ya zamanto shugaban al'umma. Idan mutane suna buƙatar su samu shugabanci na ƙuraifa, amma sharaɗi na farko ya zamana akwai ilimi, ilimi kuma na tsoron Allah, ba ilimi na fasadi ba, ba ilimi na ɓarna ba. Tsoron Allah shine gaban kome, don dama muhimmancin ilimin kenan. Sa'an nan kuma idan muka duba aya tana gwada mana cewa dukkan wani wanda yake da ɗaukaka a wurin Allah za ka ga mai ilimi ne. Dukkan wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi ɗaukaka, to za ka ga yana da ilimi. Amma ba dukkan wanda yake da ilimi ba yake da ɗaukaka. Wa'yansu mutanen Allah Maɗaukakin Sarki yakan ba su ilimi, amma sabida iri yadda suka ɗau wannan ilimin da kuma wulaƙanta ilimin ko kuma ƙaddara ta azaliya wanda Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara musu, to sai ka ga ilimin ya zamanto hanya ta halaka a gare su, amma hakan bai da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya ba da misalin mutum ɗaya, ya ce watlu alaihim naba allazi atainahu ayatina fansalakha minha فأتبعه الشيطان فكان من الغاوين ولو شئنا لرفعناه بها ولكنه أخلد إلى الأرض واتبع هواه فمثله كمثل الكلب إن تحمل عليه يلهث أو تتركه يلهث ذلك مثل القوم الذين كذبوا بآياتنا. Allah ya ce ka ba su misali, ka karanta musu labarin wani mutum wanda muka ba shi ilimi, muka sanar da shi ayoyinmu, fansalakha minha, amma wannan mutumin sai ya zaƙule daga cikin waɗannan ayoyin, ya fita kamar yadda za a zazzage abu daga cikin buhu a bar wannan buhun empty. To haka nan sai wannan mutumin ya fita daga cikin wannan ilimin, ya bar ilimi, ya rabu da ilimi, ya rinka aikata abubuwa na sha'awar duniya. Fansalakha minha fa atba'ahu shaytan, sai shaytan ya samu hanyar da zai bi shi ya je ya halakar da shi. Tun da ya ƙi aiki da ilimi, sai ɗan kuma sai ya cimma nasara, ya cimma burinsa, ya samu ya halakar da wannan mutumin. Wannan mutumin waɗansu malaman tafsiri suka ce sunansa Bal'amu ɗan Ba'ura. Haka nan aka kawo a cikin tafsiran Bal'amu ɗan Ba'ura, wai yayi zamani ne a zamanin Annabi Musa alaihi salam, wallahu alam. To ala ayi halin, waɗansu mutanen Allah yakan ba su ilimi, amma ba za su yi amfani da ilimin su a hanyar tsoron Allah ba. Don haka wato idan Allah Maɗaukakin Sarki ya so ya ɗaukaka darajanka a duniya da lahira, to Allah Maɗaukakin Sarki yakan sharrafa ka da ilimi, yakan baka ilimi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa man kana yuridu dunya fa alaihi bil ilm wa man kana yuridu al akhirah Akhirah fa alayhi bil ilm, wa man kana yuridu kilahuma fa alayhi bil ilm. Wanda yake buƙatar duniya, zallan duniya kake nema, to ka je ka nemo ilimi. Idan kana buƙatar lahira kawai, to sai da ilimi. Idan kana buƙatar dukkansu guda biyu, da duniya da lahira, sai da ilimi. Wato gaba ɗayan dai, wato ɗan adam zai zamanto cikakken ɗan adam ne kawai idan yana da ilimi na tsoron Allah, ilimi na addinin Musulunci. Allah Maɗaukakin Sarki ya bamu ilimi. Sa'an nan kuma wato idan muka duba a nan, mala'iku su suka ce, "Ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak." Wato mala'iku suka ga ya fi dacewa da a ce Allah Maɗaukakin Sarki ya bar su, su dai su zauna a cikin ƙasan, a madadin Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗauke su ya kawo waɗansu halittu na daban na zurriyar Annabi Adam su maye gurbin su a ban ƙasa. Ya fi dacewa da su su zauna. Gashi nan suna tasbihi ga Allah, suna tsarkaka Allah Maɗaukakin Sarki. Me suka nema? Jagoranci ko? To da suka nema da kansu, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya hana su. Sa'an nan kuma ya nuna kasawarsu a fili ta yadda Annabi Adam, Allah ya sanar da shi sunayen abubuwa, su suka kasa sanin waɗannan abubuwa. To haka nan al'amari yake tafiya a kullum. Idan kai ka fito da kanka kana neman shugabanci, to daga ƙarshe abun ba zai maka kyawu ba, ba zai maka daɗi ba. Don haka shugabanci yana buƙatar mutane su za su ayyana ka. Idan mutane suka ayyana ka, suka ce suna buƙatar ka zamanto shugabansu saboda suna ganin akwai adalci a tare da kai, akwai tsoron Allah a tare da kai, akwai dai abubuwa na kamala da yawa a tare da kai waɗanda suke nuna cewa kai ɗin ya kamata ka zama shugabansu. To a wannan lokacin sai ka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, ka roƙi Allah Maɗaukakin Sarki ya taimaka maka akan wannan shugabancin da aka baka, sai ka karɓa. A wannan lokacin ya halatta ka karɓi wannan shugabancin. Amma idan kai ka fito kashe kana buƙatar shugabanci, to Allah Maɗaukakin Sarki zai ce, "Oh, a sai kai ma kana tinƙahon ka kai wani matsayi har za ka ayyana wa kanka wata buƙata ta musamman, ka ce za ka iya ɗaukan nauyin mutane ko kuma nauyin shugabanci ko wani nauyi." To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙyale ka, ko da ka samu wannan shugabancin, Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙyale ka da ƙarfinka da dabaranka da basirarka, sai a ga yadda za ka yi da wannan shugabancin. To kun ga a wannan lokacin, shi yasa shugabanninmu a yau gaba ɗaya ba sa iya shikita alƙawarin da suke ɗauka, saboda sun nuna cewa sun kai. A yayin da suka nuna sun kai, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya bar su da izzansu. Don haka ba daidai ba ne mutum ya fito ya nemi shugabanci. Saboda mu kuma a yau yadda muke da wauta da rashin hankali da rashin sanin ya kamata, mun koma wa'annan da suke fitowa suna tallata kansu, wai su kyawawan mutane ne, su suka dace da shugabanci, sun san abin da ya kamata, suna da adalci, sun yi kaza, sun yi kaza. Mun san ƙarya ce, amma kuma muna biye musu. Idan kana da kyawu, ba kai za ka ce kai kana da kyawu ba, a'a, ka bar mutane su yabe ka. Amma yabon kai ɗabi'a ce ta Yahudawa. Allah Maɗaukakin Sarki ce, "Alam tara ilal ladhina yuzakkuna anfusahum balillahu yuzakki man yasha." Shin baka gani zuwa ga wa'annan mutanen da suke tsarkaka kansu ba? Suna cewa su ƴaƴan Allah ne, su masoyan Allah ne, su ne Allah ya fifita, suna wa Allah kaza, suna wa Allah kaza, suna wa Allah kaza. Ba tsarkaka kai ba? Allah ya ce, "Balillahu yuzakki man yasha." Ai ka bari, ƙarya suke yi. Allah shi zai tsarkaka wanda ya so. Idan Allah ya tashi tsarkaka ka, da farko zai tsarkaka ka a cikin mala'iku. Zai kirawo mala'ika Jibril ya ce, "Wane kaza ina son sa, dan haka ka gaya wa mala'iku gaba ɗaya su so wane kaza." Mala'ika Jibril zai kirawo mala'iku gaba ɗaya ya ce, "Wane kaza, wane ɗan wane jikan wane, Allah yana son sa, don haka gaba ɗaya ku so wannan wane." Gaba ɗayan mala'ikun sammai guda bakwai ɗinnan gaba ɗaya sai su so wannan mutumin. Sa'an nan mala'ikan Allah ya sa ya sake kiran mutane gaba ɗaya a duniya, ya ce, "Ya ku taron mutane, wane ɗan wane nan Allah Maɗaukakin Sarki yana son shi, don haka kuma ku so shi." Sai ka ga gaba ɗaya hankalin mutane ya karkata zuwa ga wannan mutumin, da wanda ya san shi, da wanda bai san shi ba, da wanda ya taɓa ganinsa, da wanda bai taɓa ganinsa ba. Da zaran ya ji sunansa kawai sai ka ga hankalinka yana son wannan mutumin.
Baka san mutum ba, amma kawai sunansa ka ji, kawai sai ka ji hankalinka ya kama wannan sunan wannan mutumin. Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mu gane. Don haka wato shugabanci yana buƙatar abubuwa da yawa, yana buƙatar kuma natsuwa da hankali, yana buƙatar kuma ilimi. Da zaran Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗaura maka wannan shugabancin, to a wannan lokacin ka nemi taimakon Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sai Allah ya ce mene?
قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce ga amsar da mala'iku suka ba da. Qalu, sai suka je, subhanaka, tsarki ya tabbata a gare ka ya kai Allah Maɗaukakin Sarki, la ilma lana, babu ilimi a tare da mu, ba mu da wani ilimi, illa ma allamtana, sai ilimin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, lalle ka Allah Maɗaukakin Sarki kai ne al'alimu masani, alhakimu wanda yake mai hikima. Mala'iku suka fara tsarkaka Allah Maɗaukakin Sarki da Allah ya bijiro musu da waɗannan sunayen. Suka duba halittun nan gaba ɗaya, babu halitta ɗaya da suka san sunanta. To shikenan sai suka ce subhanaka, suka tsarkaka Allah Maɗaukakin Sarki, wato bi ma'ana tsarki ya tabbata a gare ka ya kai Allah Maɗaukakin Sarki, da ashe wai wani halitta daga cikin halittu ya san iliminka na gaibi. Wato sun dawo daga rakiyar abin da suke akai a da. Da sun yi tinƙawon suna da wani ilimi na gaibi, to yanzu sun gane cewa sun yi kuskure, sai suka tsarkaka Allah Maɗaukakin Sarki. A duk lokacin da ko ka gane ka yi kuskure, sai ka koma ka tuba zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, annabi ya ce, atta'ibu kamar la zambala, wanda ya tuba cikakken tuba ya koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, ya koma kamar bai taɓa aikata wannan laifin ba, Allah ya gafarta masa. Da zaran Allah ya gafarta maka, shikenan abin ya shuɗe, ko ba haka ba? Suka ce la ilma lana illa ma 'allamtana, ba mu da wani ilimi sai ilimin da ka sanar da mu, innaka antal alimul Hakim, lalle kai Allah Maɗaukakin Sarki kai ne al'alimu masani. Duk sanin wani yana ƙarƙashin saninka ya kai Allah Maɗaukakin Sarki. To banda kuma ilimin ma, alhakimu, kai mai hikima ne. Sun yadda Allah Maɗaukakin Sarki duk abubuwan da yake yi akwai hikimomi a ciki. Da haka sun yadda yanzu Allah Maɗaukakin Sarki ya kawo wata halittar, akwai wata hikima ta musamman a cikin wannan halittar wanda su ba su san wannan hikimar ba, amma Allah Maɗaukakin Sarki ya san wannan hikimar. To haka nan Allah Maɗaukakin Sarki yake gudanar da abubuwan sa gaba ɗaya bisa ga ilimi da kuma hikima, da ilimi da hikima. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To don haka anan abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake gwada mana, yana buƙatar mu yi koyi da mala'ikun nan a wurin lokacin da ka ankara cewa ka yi kuskure, ka koma ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan kuma abinda baka sani ba, ko tambayar ka aka yi, to ka yi ƙoƙari ka bayyana wa mutane cewa ba ka da masaniya akan wannan abun. Ba laifi ba ne a tambaye ka kashe baka sani ba. Malamai suka shi ma rabin ilimi ne, rabin ilimi ne. Abinda baka sani ba kashe baka sani ba. A yi koyi da mala'iku a irin ire-iren wa'annan abubuwan. Amma a yau ba haka muke ba. Kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ce a ƙarshen zamani za a kai ga lokacin da Allah Maɗaukakin Sarki zai ɗauke ilimi ta hanyar ɗaukan rayukan bayansa waɗanda suke masu ilimi. Idan Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗaukar rayukan waɗanda suke masu ilimi, sauran mutane kuma ana zaune ba a neman ilimi, ana zaune babu karatu. Yau malam wane ya rasu, sai a zauna kawai ai jana'iza, ai addu'a, a watse. Gobe malam wane ya rasu, jibi malam wane ya rasu, ba a ƙoƙarin tada wa'yansu waɗanda za su maye gurbin su malam wane da malam wane da malam wane da suka shuɗe. Kawai ana ƙara harzuka mutane da ingiza su da kwaɗaitar da su akan duniya. Ya za a yi ka zamanto kamar Alhaji wane, ka fi Alhaji wane kuɗi, amma maganan wai ka fi malam wane ilimi, ka zamanto ilimin ka kamar ilimin malam wane, ba mu a kai a yau. To daga nan zai zamanto mutane ne waɗanda suke ɓatattu, suna ɓatarwa. Duk abin da aka tambaye su za su ba da wannan amsar, sun sani da ba su sani ba gaba ɗaya. Wannan shine abin da muka faɗa a yau. Idan ka duba, wato Imamul Qurtubi tun a zamaninsu yake cewa zamaninsu ya lalace ya koma irin wannan zamanin. To ina mu a zamaninmu a yau? Shekaru ɗaruruwa suke tsakaninmu da Imamul Qurtubi. To wai tun a zamaninsu duniya ta lalace. Annabi sallallahu alaihi wasallam da kansa wani yake tambayansa, wani guri ne ya fi sharri a cikin gurare? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ban sani ba, sai na tambayi mala'ika Jibrilu. Annabi ya tambayi mala'ika Jibrilu, mala'ika Jibrilu shi ma ya ce bai sani ba, sai ya tambayi Mika'ilu. Ya tambayi Mika'ilu, Mika'ilu yake cewa guraren da suka fi soyuwa a wurin Allah su ne masallatai, wuraren da suka fi sharri kuma a ban ƙasa su ne waɗanda suke kasuwanni. To abin da muke so mu gane a nan shine, Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi ya ce bai sani ba. Don kai ka ce baka sani ba sai ya zamanto abun kunya a gare ka? Kun ga ba abun kunya ba ne, an gane ko? Haka nan an samo ya mala'ika Jibrilu ya ce bai sani ba, mala'ika Jibrilu ya ce bai sani ba, wanda yake shi yake koyawa Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, shi yake fassarawa Annabi sallallahu alaihi wasallam Qur'ani, shine wasiɗan da ke tsakanin Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam, amma shi ma ya ce bai sani ba. To ina kai malam wane da kake jin kunya a tambaye ka kashe baka sani ba? Haka nan su Sayyidina Abubakar an sha tambayar su, wata mace ta zo jika, wato ita wannan matar jikanta ne ya rasu, ta zo tana neman gado. Sai na Abubakar ya ce kai, bai san maganan gadar da kaka ba, amma dai ta je sai ya tambayi malamai tukuna. Haka nan sai na Umar ya tara mutane yana huɗuba, yake cewa daga yau sadaki ba za a taɓa ƙara sadaki akan ƙoƙiya guda ɗaya ba, ko da ƙyar shugaban ƙasa ce za a aura, sadakinta ba zai shige haka ba. Wata mace ta taso ta ce, ya kai Umar, wannan ba haƙƙinka ba ne, haƙƙi ne na mata. Allah Maɗaukakin sarki ce wa atun nisa a saduqatihinna nihla. Umar ya ce kin yi gaskiya. Umar ya yi kuskure. Mace ta maza sun yi kuskure, mata sun faɗi abin da yake daidai. Umar ibn al-Khattab, haka nan sai na Ali da sauran da yawa. Imamu na Malik, wani yake ba da labari ya ce yana zaune a gaban Imamu na Malik, an masa tambayoyi ɗaya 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 har 88, 48, tambayoyi ɗaya ɗaya 48. Imamu na Malik guda 32 gaba ɗaya ce bai sani ba, 32 ya ce bai sani ba Imamu na Malik. To ina ga kai? Malamai suka ce amma abin da ya jawo mana irin wannan a yau, neman shugabanci. Da yawa daga cikin malamanmu a yau ba sa neman ilimi dama don tsoron Allah, suna neman ilimi ne don samun shugabanci da ɗaukaka da samun abin duniya da kuma gardama da jayayya a tsakankanin malamai. Ari zan nemo ilimi, ni ma sai na zo na kara da su malam wane da malam wane, sai an san cewa ni ɗin ma ba, wato ni ɗin ma dai na kai, ni ɗin fa ba wasa. To ire-iren waɗannan abubuwan, shi kuma ilimin addinin Musulunci an gina shi ne dama tun fil azal. Idan za ka fito neman ilimi, ka tsarkaka niyya, ka gyara niyyarka. Ba don komai za ka nemi ilimi ba sai don kai ka san yadda za ka bauta wa Allah, ba don komai ba sai dai kuma ka shiryar da mutane su san yadda za su bauta wa Allah idan ka samu halin haka. Shi yasa ni a ra'ayina, waɗanda suke karatun addinin Musulunci don neman ɗaukaka da takardu da sauransu, idan ta ra'ayina gaba ɗaya kwakkwashe waɗannan takardu a ƙona su, saboda neman iliminsu ba don tsoron Allah ba. Duk lokacin da zaka nemi ilimi saboda ka samu abinci, to kuma akan wannan abincin kawai zaka gina rayuwanka. Duk abin da zai taɓo wato tukunyar miyarka, to daga nan ba za ka yadda da wannan abun ba. In dai za ka faɗi gaskiya ya zamana ka kasa samun albashi, to ba za ka iya faɗin wannan gaskiyar ba. Sai ka faɗi wa wanda yake baka albashi abin da yake son ya ji, sawa'un ya yi daidai da abin da Allah yake so ko kuma akasin haka. To haka nan gaba ɗaya yau ake tafiya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sa'an nan kuma abin da za mu fahimta, wa'yansu mutanen Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce su akan Aikata abin da rayukansu suke so, aikata abin da rayukansu suke so. Don haka wato wajibi ne a yi hattara. Idan ka ga wani Allah Maɗaukakin Sarki ya kai shi wani matsayi a lokacin da yake aikata abubuwa waɗanda suke ba daidai a cikin addinin Musulunci ba, to kai kada ka rinka ganin kaman kai in ka zauna wannan matsayin za ka aikata abin da Allah yake so, abin da addinin Musulunci ke so. A'a, ba lallai ba ne. Rashin zuwanka wannan wurin shine alkhairi. So da yawa za mutane biyu za su nemi makami guda ɗaya ko sama da biyu, sai ka ga Allah Maɗaukakin Sarki ya zaɓi ɗaya daga cikinku. To kai rashin zuwanka wannan gurin shine alkhairi, matuƙar dama kana mai da al'amuranka zuwa ga Allah Maɗaukakin Sarki. Zuwan wannan gurin yana iya kasancewa sharri a gare ka, da kaje da zai zamanto maka hanya ta halaka, hanya ta saɓon Allah. A madadin a ce da kai ne malam wane da ka zauna a kujeran da kake ganin malam wane yau yana fatawoyi waɗanda suke na saɓon Allah, fatawoyi waɗanda suka yi karo da addinin Musulunci, fatawoyinsa na son rai, to kai ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki da bai kai ka wannan kujeran ba. Kuma mataki wanda za ka ɗauka na farko wanda zai nuna cewa kai ɗin ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, da za a zo a tallata maka wannan muƙamin, kada ka karɓa. Kada ka karɓa, saboda baka san abin da malam wane ya fuskanta a wannan muƙamin har kaga ya tashi a matsayin da yake a da, yanzu ya koma wani matsayi daban ba. To kai ka gode wa Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka mafi yawa karɓan shugabanci yana jawo wa mutum naƙasu a ɓangaren addininsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. To sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ce mene?
قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض، إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون.
Sai Allah Maɗaukakin Sarki ce qala ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim falamma anba'ahum bi asma'ihim qala alam aqul lakum inni a'lamu ghaiba as-samawati wal ard wa a'lamu ma tubduna wa ma kuntum taktumun. Allah sai ya juya wurin Annabi Adam bayan ya bijiro da wa'annan sunayen wa'annan halittun gaba ɗaya ga mala'iku, suka ce ba su sani ba. Sai ya ce to ya Adamu anbi'hum bi asma'ihim, ya kai Adamu anbi'hum, ka gaya musu, bi asma'ihim, game da sunayensu wa'annan halittun. Annabi Adam bai yi ƙasa a gwiwa ba, a nan take ya fara ambaton daga kan mala'ikun: kai mala'ika sunanka mala'ika ne, kai sunanka mala'ika ne, kai sunanka mala'ika ne, har ya sauko zuwa ga kan mutane yana kiran wannan shine wane, wannan shine wane, hatta sunan Malam Jamilu sanda aka kira, sunan Garko sanda aka kira, sunan Alhaji Mamu sanda aka kira, gaba ɗaya ya lissafo wa'annan sunayen. Ya koma kan sauran halittu gaba ɗaya: wannan bishiyar ana kiranta kaza, wannan ana kiranta kaza, wannan ana kiranta kaza. Ya koma kan dabbobi: wannan sunansa kare, wannan sunansa jaki, wannan sunansa akuya, wannan rago, wannan raƙumi, gaba ɗaya lissafa musu sunaye. Sa'an nan kuma ya ambaci suna, ya ambaci dalilin da yasa ake kiran wannan abun da wannan sunar. Annabi Adam ya gama musu tatas. Falamma anba'ahum bi asma'ihim, lokacin da Annabi Adam ya gama ya ambato musu wa'annan sunayen, qala, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya juya ya kalle su ya ce to ku mala'iku, alam aqul lakum, ban gaya muku ba, inni a'lamu ghaibas samawati wal ard, ni ne masanin abubuwan da ke ɓoye a cikin sammai da ƙasa ba, wa a'lamu ma tubduna, na san abin da kuke bayyanawa, wa ma kuntum taktumun, ko da abin da kuka kasance kuna ɓoyewa. Wato Allah Maɗaukakin Sarki ya gwada musu cewa ya san abin da suka ɓoye kamar yadda ya san abin da suka bayyana. Innahu ya'lamu sirra wa akhfa. Shi Allah Maɗaukakin Sarki ya san abin da ke ɓoye da abin da ke bayyane gaba ɗaya. Wajibi ne kowa ya kwana da sanin cewa Duk abin da ka aikata ko ka abin da ka yi tunani baka aikata ba, Allah Maɗaukakin Sarki yana sane da wannan abu. Don haka ba abin da yake shige wa Allah Maɗaukakin Sarki duhu. Saboda haka kuma wannan abin da aka zo musu da shi, suka ga kasawarsu a fili, Annabi Adam ya ba su amsa, ya samo asali ne saboda da suka ce a taj'alu fiha may yufsidu fiha wa yasfiku dima'a. Wannan ke gwada mana cewa wato yawan tambaya yakan sa mutum cikin matsala. Ana buƙatar idan za ka yi tambaya, ka yi tambaya ta ma'ana, tambaya ta neman ilimi, ilimin da kuma ya zamanto kana buƙatar wannan ilimin, ba tambaya na abubuwan waɗanda suke ba su alaƙa da kai ko ka ba ka buƙatar su ba. Allah Maɗaukakin Sarki yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu la tas'alu an ashiya'a in tubda lakum tasu'kum wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum afa Allahu anha wallahu ghafurun halim. Ya ku waɗanda kuka yi imani, la tas'alu an ashiya'a, kada ku rinka tambayan game da abubuwan da ba ku buƙatar su. Kawai ku zauna saboda wannan malami ne ko kuma a ga annabi a gabanku ya san abubuwa da yawa, yana samun wahayi daga Allah, ku rinka tambayansa abubuwa waɗanda ba su da amfani a gare ku. Allah ya ce kada ku yi haka. In tubda lakum tasu'kum, abubuwan da kuke tambaya idan aka bayyana muku za su munana muku, za su ɓata muku rai. Amma wa in tas'alu anha hina yunazzalu alqur'anu tubda lakum, idan ko kuka tambaya game da wa'annan abubuwan lokacin da ake wahayi a gaban annabi ana saukar da alqur'ani, za a bayyana muku. Wani sahabi ne yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ina babana yake? Babansa ya rasu, yake tambayan yanzu ina babana yake? Annabi ce babanka yana cikin wuta. Ba shi kenan ba? In tubda lakum tasukum wa in tasalu ana hina yunazzalu alquran tubda lakum. Amma tunda ana wa annabi wahayi kuka yi wa'annan tambayoyin an bayyana muku, ai ko kun ji ba daɗi ko? Wallahu ghafurun halim. Allah ya ce qad sa'alaha qaumun min qablikum thumma asbahu biha kafirin. Mutane da suke gabaninku sun yi tambaya ire-iren waɗannan tambayoyin ga annabawansu, thumma asbahu biha kafirin, amma sai aka waye gari sun kafirta game da waɗannan tambayoyin da suka yi. Shi yasa a hadisin da Abu Hurairah yake ya rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma nahaitukum anhu fajtanibuhu wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum wa innama ahlaka alladhina min qablikum kathratu masailihim wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim. Annabi ce ya ku mutane, duk abin da nashe muku kada ku aikata to kada ku aikata, abin da nashe kuma ku aikata to ku aikata shi gwargwadon iyawar kowannenku. Abin da ya halakar da waɗanda suke gabaninku kawai kasratu masailihim, yawan tambayoyinsu, wa ikhtilafuhum ala anbiya'ihim, da kuma saɓawansu akan annabawa. Za su yi tambaya, idan aka gaya musu abu kuma ya za mu yi abu kaza, sai a ce musu ku yi abu kaza, daga ƙarshe kuma wannan abu sai su kasa yi. Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wa sahabbai, Allah Maɗaukakin Sarki ya farlanta muku aikin hajji. Sai wani sahabi yake tambayan Annabi sallallahu alaihi wasallam, a kowace shekara? Annabi ya yi shiru. A kowace shekara? Annabi ya yi shiru. Can Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, da na ce eh, to da ya zama hajji ya zama wajibi a kanku kowace shekara, kuma ba za ku iya ba. Don haka ku daina yawan tambayoyi, kawai an ce an farlanta muku hajji ku saurara. To haka nan al'amari yake. Yanzu idan abu na faruwa a can sai kaga baka san me ke faruwa ba, a madadin ka je kana tambaya me ke faruwa, me ke faruwa, wallahi in ka zauna shiru labarin zai zo ya same ka har inda kake zaune. Kawai sai ka ga wani ya zo ya gaya maka, ai ku kaza yau abu kaza da kaza da kaza da kaza ya faru wannan gurin. Tun baka tambaya ba sai labarin ya zo maka. To kada ka yi gaggawan tambaya cikin al'amura. Abinda Allah Maɗaukakin Sarki yake gwada mana kenan. Mala'iku da suka yi gaggawan tambayan Allah Maɗaukakin Sarki suka nuna suna da wani ilimi, sai Allah Maɗaukakin Sarki ya jarabce su. Don haka mu kame bakunanmu akan abubuwa da yawa, sa'an nan kuma mu toshe kunnuwanmu game da abubuwa da yawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Na'am.
وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين.
Sai Allah maɗaukakin sarki ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama, wato ka tuna a lokacin da muka ce lil mala'ikati, ga mala'iku, usjudu li adama, muka ce ku yi sujada ga Annabi Adam. Wannan kun ga wato ita ce ni'ima ta huɗu daga cikin ni'imomin da Allah maɗaukakin sarki ya ma ɗan Adam ko? Yawwa, Allah maɗaukakin sarki ce ka tuna a lokacin da muka je, ko ka ambato wa al'ummarka labarin lokacin da muka gaya wa mala'iku kuma ku yi sujada ga Annabi Adam. Fasajadu, sai gaba ɗayan suka yi sujada, illa Iblisa, face Iblisa shi kaɗai, aba wastakbar, sai Iblis ya ƙi ya yi sujada, wa kana minal kafirin, sai Iblis ya kasance wato a cikin jerin waɗanda suka kafirta. Wannan kafircin shine ƙin sujada ga Annabi Adam da Iblis ya yi. To ku duba faɗin Allah maɗaukakin sarki, wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama. Wace irin sujada ce? Malamai suka ce sujadar ita ce sujada ta karrama Annabi Adam, ba sujada ba ce ta ibada. Ba wai Annabi Adam ya zamanto Allah ya sa su bauta wa Annabi Adam su masa sujada ba. A'a, sujada ce ta karramawa, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya halatta a zamanukan da a rinƙa ma mutum sujada ta karramawa, kamar yadda Allah ya ba da labarin Annabi Yusuf, falamma dakhalu ala Yusuf awa ilaihi abawaihi wa qala adkhulu Misra insha Allah aminin wa rafa'a abawaihi ala arshi wa kharru lahu sujada. Suka faɗi suka masa sujada, sujada ta karramawa. An sanya Annabi Adam ya zama tamkar kamar alƙibla, so su yi sujada ta fuskar Annabi Adam don karamci, kamar yadda mu ma muke sujada a yau muna kallon ɗakin Kaba. Ba wai ɗakin Kaban muke sujada wa sujada ba, muna sujada don bauta wa Allah maɗaukakin sarki bisa ga umarnin Allah, mu fuskanci ɗakin Kaba mu yi sujada, ko ba haka ba? Yawa. To amma sujada ta karramawa ga wani halitta daga cikin halittu, wannan Allah maɗaukakin sarki ya shafe wannan hukuncin, ya shafe wannan hukuncin. Mu'adh ibn Jabal yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, na je ƙasar Sham, na ga yadda su Nasara da Yahudawa suke sujada ga malamansu da shugabanninsu. Mun ga ko ya kamata a ce kai ne wanda ake wa sujada. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce la, a'a, law kuntu amiran basharan an yasjuda li basharin la amartu mar'ata an tasjuda li zawjiha. Annabi ce da ina umurtan wani mutum ya ma wani mutum sujada, to da sai dai na umarci mace ta ma mijinta sujada, saboda girman haƙƙin miji akan matarsa. Amma nan ɗin ma Annabi bai yi umarnin mace ta ma mijinta sujada ba. Don haka babu wani wanda aka yaddan masa ya faɗi ya ma wani sujada, sawa'un wannan mutumin ɗan adam ne ko aljani ne ko mala'ika ne, min babi aula idan icce ko sanda, ko ba haka ba? Ba a sujada ga wata halitta daga cikin halittu, ana wa Allah maɗaukakin sarki ne kaɗai sujada. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Don haka sai a yi hattara game da sujada. Allah maɗaukakin sarki ce wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu, sai gaba ɗayansu suka faɗi suka yi sujada, kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ce fasajadal mala'ikatu kulluhum ajma'un. Mala'iku sai suka yi sujada kulluhum, gaba ɗayansu, ajma'un, dukkan tarinsu. Wato shi ajma'un ɗin ya zo don ya ƙarfafa kulluhum ɗin ne. Gaba ɗaya suka faɗi suka yi sujada, illa Iblisa, sai Iblis. Shi aba wastakbara wa kana minal kafirin, ya ƙi ya sujada, sai ya kasance daga cikin jerin waɗanda suke kafirai. Allah ya tsare mu. To faɗin illa Iblisa, malamai suka ce ya nuna cewa Iblis yana daga cikin taron mala'iku, ko ba haka ba? Don Allah ya ce mala'iku gaba ɗaya suka yi sujada in banda Iblis. Idan aka ce ma mutane gaba ɗaya sun yi aiki kaza in banda Zaid, Kun ga ai Zaid ɗin yana daga cikin mutane, ko ba haka ba? To, a wa'insu ayoyin Allah Maɗaukakin Sarki ce illa Iblisa kana minal jinni. Walaƙad khalaqna al-insana min salsalin min hama'in masnun wal janna khalaqnahu min qablu min naris samum. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana cewa Allah ya halicci mala'iku daga haske, ya halicci mutane daga ƙasa, su kuma aljani Allah ya halicce su daga harshen wuta, kamar yadda ya ce wa khalaqal janna min marijin min nar, daga harshen wuta, ko ba haka ba? To anan kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce illa Iblisa kana minal jinni. Don haka malamai da yawa suka rinjayar akan cewa Iblis bai daga cikin jeri na mala'iku, bai daga cikin jinsi na mala'iku, bi ma'ana shi Iblis ba mala'ika ba ne. Saboda kuma wa'annan dalilan. Dalili na farko, Allah maɗaukakin sarki ce illa Iblisa aba wastakbara wa kana minal kafirin. Kun ga shi Iblis ya ƙi yin sujada ga Annabi Adam. So ko mala'iku gaba ɗaya Allah maɗaukakin sarki ce la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Ba sa saba wa Allah maɗaukakin sarki a dukkan wani umarnin da Allah ya ba su. Allah yana ba su umarni faɗa da shikawa. To ya tunda Iblis ya saba, a sai shi bai daga cikin jeri na jinsin mala'iku. Sa'an nan kuma Allah maɗaukakin sarki ce ya halicci Iblis, illa Iblis kana minal jinni. Faɗin Allah maɗaukakin sarki kana minal jinni ya nuna cewa Iblis yana daga cikin jinsi na aljani. Tun Allah maɗaukakin sarki ce fasajadal mala'ikatu wa idh qala rabbuka lil mala'ikati ko wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa Iblisa kana minal jinni. Mala'iku suka yi sujada illa Iblis, sai Iblis kana minal jinni, shi Iblis ya kasance daga cikin aljani. Fa fasaqa an amri rabbihi, sai ya kafirce gabarin umarnin ubangijinsa. To don haka wannan ya ƙara nuna mana cewa Iblis yana daga cikin aljani. Sa'an nan Iblis, mala'iku ba su da zurriya, ko ba haka ba? Shi kuma Iblis yana da zurriya. Allah ya ce afatattakhidunahu wa zurriyatahu awliya'a min duni wa hum lakum adu bi'sa lidh-dhalimin badala. Yanzu za ku riƙi Iblis wa zurriyatahu da zurriyarsa awliya'a, su ne majibintanku, su za su ba ku umarni ku aikata, su ne masoyanku, Iblis da zurriyarsa. Min duni, kuma bayana ni Allah da na halicce ku na baku komai da komai. Wa hum lakum adu, sa'an nan kuma alhali ma su ɗin maƙiya ne a gare ku. Bi'sa na badala. Allah maɗaukakin sarki ce tirda musanya na azzalumai su musanya Allah maɗaukakin sarki a madadin su bi Allah, sun gwammace da su bi Iblis. Allah ce tur da iri wannan musanyar. Idan za ka yi musanya, abin da za ka canza abu shine wannan abin da za ka karɓa ya zamana ya fi abin da za ka canza, ko ba haka ba? To amma su sai ya zamana suka koma suna canza kyakkyawan abu da mummunan abu. Allah maɗaukakin sarki ce bi na badala. To wannan shi yasa malamai suka ce shi Iblis ya kasance daga cikin dangi na aljani. Su wa'annan aljani gaba ɗaya zurriya ne na Iblis. Su mala'iku kuma suna nan halittar su Allah ya su na musamman. Mu kuma ɗan adam gaba ɗaya mutane mun kasance zurriya na Annabi Adam alaihi salam. To wannan shi zai sa mu gane bambancin da ke tsakaninmu da mala'iku, bambancin da ke tsakaninmu da Iblis da kuma shaidanu. Allah maɗaukakin sarki ce wa hum lakum adu, su ɗin maƙiya ne a gare ku. Wa'insu malamai suka ce Iblis yana daga cikin mala'iku, amma mala'iku duk wanda ya ma Allah maɗaukakin sarki ɗa'a yana nan a matsayinsa na mala'ika. Wanda ko ya saɓa wa Allah maɗaukakin sarki sai ya koma ya zamanto shaiɗan. Wanda ya kasance kuma baina baina tsakanin shi ba mai saɓon Allah ne sosai ba, ma ba mai ɗa'an Allah ba, to shine ya koma ya zamanto aljani. Amma maganar tana da rauni. Wato zancen nan da muka faɗa na farko na cewa Iblis Shi yana daga cikin aljani, shine ya fi ƙarfi kuma shine abun rinjayarwa insha Allahu. To sai Allah Maɗaukakin Sarki yake gwada mana cewa wato shi Iblis a da ya kasance bawan Allah, don ana kiransa Azazil. Yana daga cikin mala'iku waɗanda yana daga cikin, wato tare da mala'iku yana cikin waɗanda suke masu yawan bauta ga Allah Maɗaukakin Sarki. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya shugabantar da shi akan rundunoni na mala'iku masu ɗumbin yawa, ya kasance cikin masu gadin aljanna. Amma duk da haka wannan mulkin da shugabancin da suka ruɗe shi ya sa Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙasƙantar da shi, ya dawo da shi ƙasa. Wannan ke nuna mana cewa darajar ɗan adam yana alaƙa ne da ɗa'ar Allah da zai yi. Dan idan dai wato ibada ne, baka kai Iblis ba. Iblis ya bauta wa Allah Maɗaukakin Sarki bai saba masa ba ko da ƙiftawar ido da so ɗaya na tsawon dubban shekaru. Ina ɗan adam idan iri wannan bautan? Amma da ya zo ya ƙi sujada ga Annabi Adam, sujada guda ɗaya kacal, Allah Maɗaukakin Sarki ya nisantar da shi daga rahama. To ina ga mu, me ma muka samu har zai zamanto ya ruɗe mu mun saba wa Allah Maɗaukakin Sarki? Iblis ba wai mulkin wata ƙasa yayi ba, ba mulkin wata jiha yayi ba, ba mulkin wani yanki yayi ba, ba ma wai mulkin duniya ba, ya mulki mala'ikun sama, ya mulki waɗanda suke ƙasa a zamaninsa. To kun ga shi ya samu mulki. Amma mu a yau, wato da zaran ɗan adam ya samu ɗan wata izza, yar wata ɗaukaka, ɗan wani mulki, sai ya koma kuma ba ruwansa da dokokin Allah, ba ruwansa da addinin Allah. To wannan sa'ilin yakan koma ya zamanto asfala safilin, mafi ƙasƙanci daga cikin ƙasƙantattu. Yau mutane da yawa bayan sun samu shugabanci, zaka ga da suna bauta wa Allah, idan suka samu shugabanci sai ka ga bautan Allah ya ragu. Mutum yana sallah a cikin jam'i, ya samu muƙami ya daina sallah a cikin jam'i, ya daina sallah ma a cikin lokaci, wai shi ya samu muƙami ya zauna yana shawarwari, yana mitin. Wani mitin ɗin da za ka yi da zai hana ka sallah a cikin lokaci? Akramakullah. Da ka bar sallah a cikin lokaci so ɗaya lokacin ya fice, mafi ƙanƙanta ashe sallah mai raka'a biyu, sujada guda nawa ke ciki? Sujada huɗu. Iblis ya bar sujada guda ɗaya rak, Allah Maɗaukakin Sarki ya tsine masa, ya nisantar da shi daga rahamarsa. Ina kai da kai ganganci ka bar sujada guda huɗu, kana ganin cewa za ka rama wannan sallar? Wa ya gaya maka za ka samu tsawon ran da za ka iya rama wannan sallar? Wa ya gaya maka za ka samu wannan tsawon ran? Sa'an nan kuma idan ma ka samu tsawon ran, Allah Maɗaukakin Sarki ce inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Ita sallah an sanya mata lokaci, da zarar lokacin ya fice ba tare da uzuri ba, to kayi asaran wannan sallar. Shi yasa ma akwai malaman da suke ganin cewa idan ka bar sallah ta shige ka da gangan lokaci har ya fice baka yi ba, wallahi kada ka rama, ko da ka rama bai da amfani. Kamar su Ibnu Hazm sun tafi akan wannan, kuma suna da hujjoji masu ƙarfi. Kada ka rama ma, kawai kai ka je ka zauna ka ta istinfari, kawai ka fara kuka, baka san hukumar da Allah zai maka ba. Shaidan ya bar sujada ɗaya, Allah ya nisantar da shi har abada, ba zai samu rahamar Allah ba, zai dawwama a cikin wutan jahannama. Ina kai da ka bar sujada huɗu, me za ka gwada wa Allah Maɗaukakin Sarki? Kafi Iblis bautan Allah ne da? To wajibi ne mu yi hattara ƴan uwa. Duk mukamin da zaka samu, duk mulkin da zaka samu, duk kuɗin da zaka samu, wallahi sallah ita ce babban jarinka. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Sa'an nan kuma ina ganin lokaci yayi, gara mu dasa aya a nan ko? Akwai ɗan bayani guda ɗaya, za mu ƙarasa wannan bayani na wannan ayar idan Allah Maɗaukakin Sarki ya kai mu gobe. Abinda za mu faɗakar da kawunanmu game da yanayin da ake ciki yanzu, kowa ya san yanayin da ake ciki, wato an samu wata annoba ta ɓulla a duniya. Gwamnatocin ƙasashen duniya gaba ɗaya sun ɗau matakai daban-daban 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 daban.
Daga ciki an kulle ma'aikatu, an kulle wuraren ibada, an kulle kasuwanni, abubuwa dai da yawa. Allahu alam. Don haka abin da ake buƙata, mu san cewa duk wani abin da ya zo, mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, shine zai yaye mana wannan al'amari. Dabaranmu da wayanmu ba zai fitar da mu ba. Sa'an nan kuma duk abin da za a yi, a yi shi akan sani ya kamata, a yi shi kuma a cikin natsuwa, kada mu tada hankalinmu. Annoba ko ta zo, kamar yadda muke faɗi kullum, ko ta zo ko bata zo ba, mun san za mu mutu. Mun yadda za mu mutu, ko yanzu ko an jima za mu mutu, ko akwai annoba ko babu ita. Don haka zuwan annoba ba wani abin tashin hankali ba ne ga muminai. Mun sha Nana ta wa'annan, amma har yanzu za ka ga mutane musulmai suna tada hankalinsu akan wannan matsalar, a kasa yin abin da ya kamata, musamman ɓangaren ibada. Annoba ta zo tana kashe mutane, me ya kamata kai da kake bakin mutuwa? Me ya kamata kai? Ba sai ka ƙara kusantar Allah Maɗaukakin Sarki ba? To ina dalilin kuma kulle wuraren ibada, kulle wuraren bauta? Musulmi wanda yake yana tinƙawon shi musulmi ne, yana ibada, ya tsaya ƙarfi da yaji sai an kulle wuraren ibada. Idan ka duba abubuwan kuma, akwai tambayoyin da kullum su waɗanda suka kulle waɗannan wuraren ba za su iya ba da wannan amsar ba. Don haka mu koma ga Allah Maɗaukakin Sarki, ‘yan uwa. Wannan annobar kada mu tada hankalinmu, mu kwantar da hankalinmu. Idan Allah ya sa ajalinka a cikin wannan annobar, to duk dabaranka da wayonka ba zai tsare ka ba. Idan Allah Maɗaukakin Sarki ya sa kana da tsawon rai, ko kuma a wannan annobar ba ita ce ajalinka ba, to ba abin da zai same ka a cikin wannan matsalar, ba abin da zai same ka. Kowane abu Allah Maɗaukakin Sarki ya riga da ya hukunta shi, ya tsara shi. Kowa da hanyar mutuwarsa, kowa da hanyar kuma cutuwarsa. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Abin da muka faɗa dai, Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد ان لا اله الا انت، نستغفرك ونتوب اليك. سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.